Sai muka ce to yanzu ‘ya'ya matan nan biyu ne, ga miji, ga uwa, ga ‘ya'ya mata biyu, ga shakikai. Uwa tana son sulusi, ‘ya'ya mata suna son sulusani, miji kuma rubu'i, su kuma shakikai abin da ya rage. Muka ce a nan ma za a raba dukiya gida 12. Idan aka raba dukiya gida 12, za a ba wa uwa biyu, su kuma ‘ya'ya mata guda biyu za a ba su takwas, sannan miji za a ba shi uku. To in ka ɗauki ga biyu a can, ga takwas a nan, 10. Nawa ya rage? Sauran biyu ne. Sannan kuma miji na neman uku ne. Yanzu maganar wani abu ya ragu har shakikai su samu ma bai taso ba. Yanzu ana neman cikon da za a ba wa miji ne. Saboda haka za a yi auli ɗaya sai ya zama 13. Sai a ba wa uwa biyu, ‘ya'ya mata takwas, miji a ba shi uku. ‘Yan uwa shakikai sai su haƙura, tunda babu abin da ya rage nan. Muka ce abin da zai sa kawai idan babu abin da ya rage, shakikai za su zo su yi claiming ɗin wani abu, sai dai a matsalar da aka bar shakikai sai zamanto kuma akwai li'ummai a ciki. Sannan li'ummai suka yi gadon sulusi, dukiya kuma sai ya kare. Sai shakikai sai su zo su tarayya da li'ummai a sulusinsu, sai su raba. Muka ce misali shine inda mace ta bar mijinta, ta bar uwarta, ta bar ‘yan uwa li'ummai guda biyu, ta bar shakikai ma guda biyu ko suka fi haka. Miji yana neman nawa? Nisfi. Uwa tana neman sulusi, li'ummai suna neman sulusi, shakikai kuma suna neman abin da ya rage. Idan aka raba dukiya gida shida, aka ba wa miji uku nisfinsa, aka ba wa uwa ɗaya sudusinta, li'ummai suka ɗauki biyu sulusinsu, sai zamanto dukiya ya kare. Shakikai sai zamanto ba su da komai. To nan sai shakikai su ce, a'a, ya za a ce li'ummai ma sun samu gado, mu ba mu samu ba? Sai a ce musu, ku asibai ne, kuna jiran abin da ku cinye dukiya ne in ku kaɗai, ko kuma ku ci abin da ya rage. In babu abin da ya rage kuma sai ku hakura. To yanzu babu abin da ya rage. Sai shi, to shi kenan, yanzu mun bar dangantuwa da mamashin ta gefen uwa ɗaya uba ɗaya. Yanzu mu muna so mu dangantu da shi ta ɓangaren uwa. A nan matsayin mu ɗaya ne da li'ummai, ba sai a haɗa mu je mu raba ba? Sai ce lallai wannan akwai hikima ciki. Saboda haka sulusin nan da li'ummai za su ɗauka, sai su zo su haɗu, sai su yi tasharuki, sai su raba tare. Idan ba manta ba, a wancan satin sai na ce mu kaddarta sulusin nan ya kama miliyan 30 ne. Ai kuma su zo su yi claiming ɗin gefen uwa, su shiga su samu wani abu, su tashi ba su samu komai ba. Wannan shine matsala ta huɗu. Matsala ta huɗu shine muka ce da a ce ƴan uwan nan da suka zo ba shakikai ba ne, li'abbai ne. Domin li'abbai suna maye wa shakikai idan babu shakikai. Sai suka zo kuma a inda an raba babu abin da ya ragu. Kuma li'ummai ne. Su li'abbai yanzu ba za su yi tasharuki da li'ummai ba. Saboda me? Saboda uwarsu ba ɗaya ba ce. Yanzu idan aka raba shida, aka ba miji uku, aka ba uwa ɗaya, sannan su li'ummai suka ɗauki biyu, ba shida ya kare ba? To li'abbai sai dai su taya su karɓan taziya kawai. Amma da li'ummi ɗaya ne fa, ga kuma su li'abban nan. To idan aka raba shida, aka ba miji uku, uwa aka ba ta ɗaya sulusi, shi ma li'ummi ɗaya kawai za a ba shi sulusi. Ya zama nawa? Biyar. Sai li'abbai su zo su ɗauka ta fiskan asibci. Ina dai mun fahimci wannan. To yana ga matsala da muka karanta na biyar wanda muka rufe da shi a wannan ranar, shine sai muka ce a kaddarta cewa ƴan uwan nan da aka bari shakikan nan mata ne, ko ɗaya ko biyu, amma mu kaddarta mata ne. To wannan ba a kiranta mushtarika. Abin da ake shine za a musu auli da farillarsu. Abin da malam yake nufi a nan, ga miji, ga uwa, ga ƴan uwa li'ummai, sai ga ƴan uwa mata shakikai. Ga ƴan uwa mata shakikai.
Me farillansu? Sulusani.
Sulusani.
Suna neman sulusani, biyu bisa uku. Yanzu su ba asibai ba ne. Yanzu idan aka raba shida, aka ba miji uku, aka ba uwa ɗaya, aka ba ummai biyunsu, shida ya kare. Sai shakikai su ce ina rabonmu? Sulusani. Yanzu sai a yi aulin matsala da sulusanin shakikai. Yanzu sai a sake wargaza dukiyan, sai a mai da shi 10. An yi auli da sulusanin shakikai. Yanzu sai a matsalan sai a mai da ita 10. Sai a ba wa miji ukun, ba za a kara masa ba. Uwa ɗaya, da ummai biyu, shakikai kuma sai su ɗauki nawa? Huɗu. Idan da shakikiya ce guda ɗaya, nisfi take nema, nan kuma sai a yi auli da nisfi, sai ya zama tara. Idan ya zama tara, yanzu shakikiya, in an ba wannan uku, wannan ɗaya, wannan biyu, shakikiya kuma sai ta ɗauki ukun da ya rage. To mukaddarta ba shakikai ba ne a guri, li'abbai mata ne a guri, sai su mai wannan mayewan shakikai, sai a musu auli. Yana ga wannan su ne abubuwan da muka karanta a wancan sati. Da fatan dai mun fahimci karatun da kyau.
Wato, Yanzu dai a wajen ɗan uwa matan nan, Abin da sa su za a fitar musu da kason su sabila su ba asibai ba ne.
Na. Na. Eh, su ba asibai ba ne.
Wannan shine kawai.
Eh, wannan shine. Kuma a wannan babu mai mai da su asibi. Ga akwai ya a gurin. Yanzu sun bar maganan kuma farilla. Sun koma asibi. Ya bayyana ko inda ashe akwai ya a ciki. Yanzu su ƴan uwa mata, shakikai ko li'abbai sun bar maganan farilla. Da sun koma asibci kuma. Sai zamanto sai in akwai abin da rage, in babu kuma shi kenan.
Yana cikin uwa li'abbai ko shakikai mata.
Na.
In suka zo da maza.
Na. Ai, in suka riga suka zo da maza kuma sun bar farilla ai. Sun koma asibci.
Nan ko, na kan.
A'a, ai yanzu sun koma asibci kawai. In akwai abin da ya rage, in su shakikai ne, sai su musharaka su ɗauka. In babu, inda ƴan uwa li'ummai ne, sai musharaka. Eh, amma su kuma li'abbai, ko da maza da mata ne, mace ɗaya in ta kuskura ta shiga cikin su, shi kenan sai su haƙura. Dun ba su da komai a wannan guri. Ina ganin mun fahimci wannan. To ina ga a wancan sati, wannan shine karatu da muka yi. To sai malam ya ce mana, wa in kana min qibalil ummi akhun wahid, mukaddarta sai ya kasance a gefen uwa ɗin nan ɗan uwa ne guda ɗaya. Ɗan uwa guda ɗaya. Au ukhtun, ko kuma ‘yar uwa guda ɗaya. Lam takun mushtarikatun, wannan ba ta zamanto mushtarika ba. A bayanai da na yi, na yi shi. Misali, da aka bar miji, aka bar uwa, sai aka bar ‘yar uwa li'ummiya guda ɗaya, ko kuma ɗan uwa li'ummi guda ɗaya. Sannan sai zamanto kuma ga ‘yan uwa shakikai nan. Yanzu wannan ba mushtarika ba ce. Domin idan aka fitar wa miji nisfi, uwa sudusi, ‘yar uwa li'ummiya ko kuma ɗan uwa li'ummi shi ma sudusi yake nema. Shakiki ko kuma shakikai su kuma suna jiran abin da ya saura. Saboda haka in aka raba dukiya shida, aka ba wa miji uku, aka ba wa uwa ɗaya, aka ba wa li'ummi ɗaya, kaga biyar. Sauran nawa? Ɗaya. Sai shakikai su ɗauka. Idan 60,000 ne, yanzu miji yana da nawa? Uwa fa? Li'ummi fa? Sannan su shakikai fa? Na? Yanzu mukaddarta shakikan nan maza ne guda 10. Li'ummiyan nan kuma ita kaɗai ne.
Za su raba dubu.
Za ta ɗauki 10,000 ita. Su kuma wayancan 10,000 za su je su raba. In maza ne sun tashi da 1,000. Mace ba ta fi su rabo ba? Malam ya ce, wa in kanu zukuran, idan suka kasance mazaje ne, au zukuran wa inasan, ko kuma maza da mata, wa in kunna inasan li abawaini, mukaddarta sun kasance mata ne. Ok, a wancan kenan ba za a kira ta mushtarika ba. Yan uwan nan sun kasance maza ne ko mata, maza da mata, shakikai ne ko li'abbai ne. Amma wa in kunna inasun li abawaini, idan suka kasance yan uwa ne li'ummai guda biyu, yan uwa ne shakikai mata, Aw li abbi, ko kuma ƴan uwa li abbai mata masu yawa, wakila lahunna, sai a musu aure. Shine abin da na ce. Ma'ana yanzu su ba a musu maganar tarayya, sai dai a musu maganar aulin farillarsu, shine su kusa ne. Wal akhu lil abbi, ɗan uwa li abbi, kash shaqiqi, kamar ɗan uwa shaqiqi ne. Fi adami shaqiqi, idan babu shaqiqi. Shi li abbi duk lokacin da babu shaqiqi yana matsayin shaqiqi. Illa fi mushtarikati, sai dai a matsala mushtarika wanda ita ce muka yi bayani cewa nan ba su haɗa uwa, saboda haka ba zai shiga ba. Wa banul akhi, ɗan ɗan uwa, kal akhi, kamar ɗan uwa ne. Fi adamil akhi, idan babu ɗan uwa. Kana shaqiqan, ya kasance shaqiqi ne, aw li abin, ko kuma li abbi. Abin da ake nufi nan, idan babu ɗan uwa sai ga ɗan ɗan uwa na nan, shikenan. Ma'ana idan babu ɗan uwa li abbi, yanzu ɗan ɗan uwa shaqiqi yana matsayin ɗan uwa ne. Idan babu ɗan ɗan uwa shaqiqi, ɗan ɗan uwa li abbi sai ya maye masa, kamar yadda ɗan uwa li abbi yake maye wa shaqiqi. To yana ga ba sai mun tsawaita ba, abin da muka faɗi daidai Allah ba mu ladarsa, abin da kuma muka kuskure a halin bayani.